Zama fatawar wane ya kafirta, wane ya zagi manzon Allah, wane ya yi kaza, ba fatawa ce ta gama gari ba a titi. Har wasu 'yan shaye-shaye su ɗau kwalaye suna yawo an zagi manzon Allah. Zagin manzon Allah ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma duk wanda ka jefa da wannan ya zama na a gurin Allah ba haka yake ba, hisabin ka kai da shi ba ƙanƙani ba ne. Saboda ƙarewar wato cin mutunci da za ka yi mutum kenan. Gara ka ce masa macuci ne, ya cinye kuɗin wane, ya ci amanar wane, ya yi ma wane butulci. Duk ka faɗi haka yana da sauƙi. Amma ka ɗauki wata gingirme biyar magana irin wannan, ka jefe shi da ita, saboda ya wata maganar da kai ba ta yi maka ba, ko baka gane ba, ko kuma ma da gangan. Wani lokaci ma da gangan, ba wai baka fahimci inda maganar ta sa gaba ba, amma da gangan zaka lankwasa akalarta saboda manzo Allah bai da mutunci a gunka. Baka bashi, baka san shi da mutunci ba, kawai ka ɗaukan magana sai ka ce zage shi ne. Inda ka mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka riƙa ɗaukan maganganun mutane kana yaɓa a kansa ba. Ba za ka yi ba, inda kana mutunta shi yadda ya dace. Saboda haka wannan ba ƙaramin buhutani ba ne. La ce man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman azima. Wato laifuka iri biyu, laifin da za ka yi wa Allah ka nemi gafararsa, wannan kai da shi ne, sai ya gafarta maka, wani ma bai sani ba. Allah ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahim. Wanda duk ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa, to ya aikata haramun ko kuma ya bar wani abin da Allah ya wajabta masa bai yi ba. Allah ce thumma yastaghfir Allah, sai ya daga hannu ya ce Allah ka gafarta min, Allah na tuba, Allah ba zan saki ba. Allah ce yajid Allah ghafurar rahim, zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Kaga magana ta ƙare. Duk a laifinka da kai da tsakaninka da Allah, in ka daga hannu ka nemi gafara, Allah ce zaka same shi mai gafara ne, ba iya nan ba, kuma rahiman. Bayan ya gafarta maka, kuma ya bi ka da wani tagomashi na rahamarsa. Wannan tsakaninka da shi ne. Amma gaba da ya zo maganar haƙƙin wani, sai ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an, aka ce thumma yastaghfirillah, nan ba maganar gafara, an gama maganar gafara a can tsakaninka da Allah. Amma nan bari'an, wanda bai ji ba bai gani ba, ka ƙirƙiri wani laifi, ka ƙirƙiri wata ƙarya, sai ka jefe shi da ita. Thumma yarmi bihi bari'an, ka jefe shi da wannan ƙaryar, da wannan ƙagen. Allah ya ce faqad ihtamala buhtanan, ka ɗauki wani buhtani, wato ka ɗauki wani gingirme mai laifi, wa ithman azima, da laifi mai girma. To wannan idan ordinary ƙarya ce haka, ka ce da shi azzalimi, ko ka ce da shi macuci, ko ka ce da shi ya cinye kuɗi ko wani abu, wannan shi ake, wato shi kansa ya shiga nan. To ballantana kuma ka ce masa maƙiyin manzan Allah, ya zagi manzan Allah, ya ci mutuncin manzan Allah, kamar yadda manzan Allah ya zama abun wasa, ya zama abun wasa a gurinka, saboda kawai ka cimma wata manufa taka. Dan kana wato yar tsama da shi, ko kun raba gari da shi, ko kana bin wata hanya yana bin tasa hanyar, kawai ka riƙa jifansa da wannan gingirme mai laifi, wanda kuma a gurin Allah da manzansa, shi masoyin Allah ne da manzansa. Ya za ka fuskanci Allah ranar gobe kiyama? Yaya wannan mutumin zai ganka a ranar gobe kiyama ya bari ka wuce lafiya? Wallahi ba zai ƙyale ka ba, wallahi tallahi ba zai ƙyale ka ba. Ka jefe shi da kowane abu ne watakila ya fi, amma ƙin Allah da manzansa, haka ce ya ci mutuncinsu, wannan fa kafirci ne da ƙari, kafirci ne wa ziyada. Domin ba duka kafiri ne yake ƙin manzan Allah ba. Akwai annabi ya zauna da kafirai masu son shi, wasu ma suka taimake shi, suna kafiran kuma suka taimake shi lokacin da zai hijira. Abdullahi ibn Urayqit da ya rako shi, ai ba musulmi ne a lokacin. Kafirai suke neman sa su kashe shi, har sun sanya tagomashi babba akan wanda duk ya gan shi ya kawo shi da rai ko da matacce, ga raƙuma 100 za a bashi.
Amma shi yana daga cikin waɗanda suka taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam da abokinsa Sayyidina Abubakar wajen samun mafita. Ba musulmi ba ne. Abu Talib wani irin taimako ne bai bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana son Annabi, Annabi yana son sa. Duk da bai kalmar shahada ba, amma Annabi yana son sa saboda yana baffan sa ne, bai ba shi kariya. Har da ya mutu ba kalmar shahada, Annabi ya damu. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Allah ya tabbatar da cewa Annabi yana son sa. Ashe kaga ba duka kafiri ne yake kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka dubi dan uwanka musulmi ka ce wai ya zagi manzon Allah, ya ci mutunci, ya ci zarafi, ya saki baki, ya yi miyagun maganganu. Wani irin hauka ne wannan? Wani irin hauka ne wannan? Matsala babba irin wannan. A da can malamai ko da suna wasu abubuwa na bid'a kuma suna ƙiyayya da waɗanda wanda yake kira zuwa ga sunna yake sukan bid'arsu, ba kasafai za su saki baki irin wannan su ce wa mutum ya zagi manzon Allah ko ya ci mutuncin manzon Allah ba. Duk wanda ya karanta tarihin Ibn Taymiyyah zai ga irin artabin da ya da malaman zamaninsa, har da masu mulki. Amma ka kam ka karanta ba inda suka ce ya zagi manzon Allah. Duk da manya-manyan masail a wancan lokacin, mas'alatu ziyara, ya ce ba za ka yi niƙi gari ba daga garin ku ka ce za ka tafi ziyarar kabarin manzon Allah, sai dai ka ce za ka tafi ziyarar masallacin manzon Allah, daga nan ka ziyarci kabarinsa. Wanda suka yi masa ca akan wannan, suka yi rubuce-rubuce su Taqiyuddin Subki, shi ma ya yi rubuce-rubuce ba adadi, amma ba su fito suka ce masa ya zagi manzon Allah ba ko ya ci zarafin manzon Allah. Magana ɗaya wasu suka iya faɗa lokacin da suka sa shi a gaba, suka ce ya yi su'ul adabi. Su'ul adab shine munan ladabi, munan ladabi shine zagi ba. Ka yi rashin ladabi, kamar yanzu mahaifinka na zaune ka zo ka wuce ta gabansa ba sannu ba gaisuwa ba abin nan ba ta ka zage shi, amma za a ce ba kai ladabi ba. Ka same shi da abokansa da manya ka tsaya ka gaida su. Wannan su'ul adab ne, amma ba zagi ba ne. To abin da suka ce da shi suka iya faɗa a gurin, saboda ya ce la yustaghathu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ba a neman agajin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin suka ce yayi su'ul adab, ba su ce yayi zagi ba, saboda duk da yadda suke fito na fito da shi suna da wani abu na tsoron Allah a zuciyarsu. Cewa suka yi su'ul adab. A nan take wani daga cikinsu ya ce a'a bai yadda ba. Ina jin Badruddin ibn Jama'a ya ce bai yadda ba. Ba su yi masa hukunci da wannan ba, duk da sun ga maganar su ba su yi musu ba, amma ba su zarge shi da zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya rubuta as-sarimul maslul ala shatimir rasul, duk a zamanin sa ba wanda yayi wannan har yanzu, kuma ka ce shine mai zagin manzon Allah. Suna da wani abu na tsoron Allah a zuciyarsu da ba su iya fitowa suka yi wannan tuhumar ba, ba su yi ba. Az-Zamakhshari mai littafin Al-Kashshaf, tafsirul Kashaf, Az-Zamakhshari ba mu'tazili ne, amma malami ne. Duk da an raba gari da shi akan hanyar sunna, shi yana bin ɗariƙar mu'tazila, amma littafinsa Al-Kashshaf yana nan cikin abinan ɗakunan karatunmu, cikin littattafanmu da sauran duka sauran al'ummar musulmi ana karanta littafinsa, tafsirinsa Al-Kashshaf. An san inda ya faɗa ramin mu'tazilanci, an san kuma abubuwa da ya faɗa masu kyau, saboda ƙwararre ne a abin nan a ilimin balaga, fasaha ta sanin fasahar larabci da azancin magana. Saboda haka ya fitar da wani abu na fasahar alkur'ani da dama, da wasu da dama da suka yi tafsiri ba su yi irin abin da ya yi ba, sai dai ma su riƙa ɗauko nashi. Fakhruddin Razi a cikin littafin tafsirin sa Mafatihul Ghaib, ai kusan shi yadda kufa yana ta kwasa a ciki. Hakanan Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan Al-Andalusi, shi ma a cikin Kashaf yayi ta kwasa abubuwa da yawa a ciki. To sun yi ta amfanuwa da shi. Kun san akwai mas'ala da malamai suke ta wato wasa ƙwaƙwalwa a kanta. Mas'ala ce ta irin an yi ilimin, an yi ilimin, an ƙoshi, an rasa ma me za a yi, sai ya shiga wasa ƙwaƙwalwa cewa tsakanin mala'iku da salihul bashar, mutane na kirki a cikin ɗan adam, mutane na kirki da kuma mala'iku, wa ya fi wani? At-tafdil bayna al-mala'ikati wa salihi al-bashar, ba wai al-bashar umuman ba. Mala'iku masu tsarki ne, masu bautar Allah ne, ba ƙaƙƙautawa.
Don haka ba za a yi tafdilin su da kowa da kowa a cikin bashar ba, sai su ce salihi albashar, waye fi wani? To wani matsala ce da suke ta tattaunawa a kanta. Wasu su ce mala'iku sun fi jinsin mutane, sun fi jinsin mutane. Wasu ce jinsin mutum, musamman salihai, sun fi mala'iku. Kowa yana kawo dalilansa. Az-Zamakhshari yana karkata zuwa ga fifita jinsin mala'ika, kamar yadda yake a wajen Mu'tazila, abin da limamansa. Da ya zo kawo cikin dalilansa sai ya ce, ka duba inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta mala'ika Jibrilu da sifofi ɗaya, biyu, uku, sai ya sifanta manzo Allah sallallahu alaihi da sifa ɗaya. To ma huwa bi qawli innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Sifa nawa? Qawlu rasulin karim, rasul ne sannan karim, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin, sifa shida. Annabi da ya tashi sai ce ma sahibukum bi majnun. Sai yake cewa a duba a ga tazarar da ke tsakanin sifofin nan guda biyu. Aka yi faɗa kawai. Malamai suka ce kai su'ul adab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su tuhume shi da wani zagin Annabi ba, saboda sun san ba makin Annabi ne, amma shi wajen ya bada hujjarsa sai ya zo da wani da abin da ba bai dace ba a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce an sifanta shi da wata sifar da take ƙasa da sifar da aka sifanta Jibrilu da ita. In ka duba duk malamai da suka yi wannan magana, za ka ga cewa a cikin maganarsa akwai su'u adab, ba ta cewa zagi, saboda masu hankali ne, ba mahaukata 'yan ƙwaya 'yan wiwi ba, ba 'yan ƙwaya ne 'yan wiwi ba, 'yan jagaliya. Sai suka ce su'u adab, kai sa'ar adab ne. Ko a Fathul Bari abinda Ibn Hajar ya rubuta ke, yace wannan su'u adab ne. Na'am, su'u adab ne, bai kamata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sifa nawa Allah ya sifanta shi da ita? Saboda haka maganar anan magana ce ta difa'i akan Alqur'anin shi kansa da suke tuhumar cewa waƙa ce. Ba majali bane da a gaya musu a gurare da yawa. Kuma Allah ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi sifofinsa: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى. Wannan duk sifofin Annabi ne. Yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Sifofi da dama da Allah ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To amma anan wata gaba ce ake magana. Sai suka ce wannan isa'atul adab. Wannan bai sa sun ɗauki littafin sa an kona ba ko an yi zanga-zanga ko saboda ba mahaukata bane. Amma Allah ya jarrabe mu a rayuwa cikin al'umma mahaukaciya. Sannan masu ilimin, hatta a cikin waɗanda suke a tafiyar da ba ta mu ta sunna ba, ai akwai masu ilimi a cikinsu, amma saboda raka wawaye, ko dai su yi shiru ko kuma a'a su taya su, su taya su. Ni dai kamar yadda na faɗa a jawabina, duk yadda nake rikici da kai dan kayi wata magana da nake ganin akwai su'ul adab a cikinta ko akwai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikinta, ba zan iya kawai saboda wannan maganar in ce da kai ka zagi Annabi ba. Annabi yana da daraja a gona, kuma ina ganin cewa duk musulmi in dai ba radda yayi ba ya bar musulunci, haka kawai ya fito ya zagi manzon Allah. Shi zagi in an yi shi kowa yana gane shi, ba sai ka gaya mutane ba. Ko yaro ka zaga, za ka ga ya fashe da kuka, zai je gaya babu shi ka zage shi. Ba makaranta ake zuwa sai an karantar da kai ake gane zagi ba. Wannan shine asab. Duk wani yare kuma yana da zagi. Amma ka ɗau ta magana wadda sai an zauna an yi ta bayani sannan a maida ita ta zama zagi, sai kuma ka yaɓa ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anya manzon Allah yana da mutunci kamar yadda shi shine ta hanyar sace zaka biya buƙatar ka, ta hanyar wannan ne kake so ka biya taka buƙatar. Ya kamata a yi hankali, ya kamata a yi hankali.